Soyayya wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wasu masoya na gari a duniya bai wuce su yi aure, su angwance, su zamanto mata da miji. To wannan haka yake, kamar yadda a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 28 na watan 12 shekara ta 2024, aka ɗaura auren waɗannan masoya 'ya'yan dangi, Malam Haruna Abdullahi Ali Galadima tare da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Malama Aishatu. A ranar Lahadin nan da ta gabata aka shirya yinin biki a gida mai namba 16 Emir Crescent, unguwar Rimin Locust da ke cikin garin Kaduna. A wurin wannan taro na yinin biki an ci, an sha, an yi hani'an. Daga bisani wasu daga cikin makaɗa da mawaƙa suka baje kolinsu a bainar jama'a kamar haka.
Ina abokan ango alaban soyayya. ‘Yan majalisar na gaida ku, kila ko ba su zo ba. Ga sabon ango, ina abokan ango, ga sabon ango, alaban soyayya. Ga sabon ango, alaban soyayya. Kiɗin da budurwa, ‘yan majalisar saurarawa, ni maku yi mana liƙi.
To daga nan kuma muka ji ta bakin ɓangaren 'yan uwa abokanan arziki na wannan ango. A nasu ɓangaren sun nuna farin cikinsu musamman game da wannan aure da aka ƙulla.
Ali Sani Garko, kuma ina matsayin ƙanin mahaifin shi mai aure.
Shin da an shaida wannan aure, me za ku fi da shi?
To alhamdulillah, muna ma kowa fatan alkhairi, kuma muna musu addu'a Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya, ya sanya an yi a matsayin yanayi an ɗaura alkhairi.
Na uwan masu gida.
Ya uwan masu gida yake?
Uwan masu gida, wato suna na Hadiza, ni ne uwan girka gidan.
Ki ce ke ce DJ kenan?
Ni ne Hajiya DJ. Wallahi.
To menene alaƙar ki da shi ango?
Babban wani.
Malama Habiba, alaƙa da wannan ango ni kwari ne.
Menene kwari a Hausa?
A'a, uwar gida. Babban To ya na iya.
Kika bari aka miki ƙwace.
Haka Allah ya nufa.
Masha Allah.
Ina fata Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya.
Hajiya Sakina.
To wani fatan alkhairi zaki yi wannan aure da aka?
Ina musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Allah kuma ya ba su zaman haƙuri.
To inna Binta Ali, menene alaƙar ki da wannan aure?
Ɗa ne a wurin.
To me zaki faɗa wa game da wannan aure?
Wannan aure muna farin ciki da shi da Allah ya nuna mana wannan rana. Muna ma Allah godiya, Allah ya sa mu auren albarka, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kaɗa fitina.
Sunana Mari. To wannan mu dai wannan biki da ayi, Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa an ɗaura alheri, Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana uwa ne.
To menene alaƙar ki da wannan aure?
Eh to wannan yaro dai ɗa ne a wajen mu, kuma ita amarya kishiya ce. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ya sa albarka, Allah ya sa mu haɗin.
Sunana Hajiya Abu. Sa mu auren albarka, Allah sa su zauna lafiya da mijinta.
Ni yar ango ce.
To a sa mu auren albarka.
To Allah ya sa musu albarka, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa musu albarka, Allah ya ba su 'ya'ya masu albarka. Eh, ni dai shawarar da zan yi, Haruna ya riƙe yarinyar nan da kyau, ya riƙe ta tsakani da Allah.
Sunana Hauwa Abdullahi. Allah ba su zaman lafiya.
Ke yaya ango ce?
Eh, ni yaya ango ne. Allah ba su zaman lafiya. Allah sa an yi asa'a.
Hajiya Halima Abdullahi, matsayina na kanwa ango, ina matukan farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana na bikin yayana Haruna. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya.
Sunana Hajiya Aisha, uwar gidan angon dan da aka ɗaura aure.
Ki ce shi yasa kika ɓata rai?
Habawa, baka ga ɗaurin ɗan kwali na?
Ce baki je haji ba kuma kina cewa.
In ji waye? Yan bakin ciki ne wa'annan. Da fatan Allah ya sanya alkhairi. Abinda zan gaya ma amarya, dan Allah in ta zo ta rinka kwaɗa mai mari in yana bacci. Shi kuma in ya tashi cefa ne ya haɗa da kayan miya da su tarugu ya zubo da yawa.
Sunana Gajiya. Rayuwa na barin tunubiyya nan da ake ciki.
A rayuwa haƙuri da juna ake yi, babu wani ƙorafi, sai dai taimakon juna. Shine kawai zan ce su yi haƙuri da rayuwa.
Sunana Shamsiya. Shawaran da zan bayar, amarya da ango a zauna zaman haƙuri, Allah ya ba da zaman lafiya.
Maryam Muktar. So gaskiya mun yi farin ciki sosai. Muna fatan Allah ya sanya alkhairi. Wana mutumin kirki ne, ba shi da matsala. Muna fatan amaryan shi ta yi ƙoƙari ta riƙe mana shi amana. Mutum ne shi na mutane, kowa na son shi kuma yana son kowa. Ba shi da masas, ba shi da makiyi, ba shi da abokin faɗa. Fatan mu ga amarya ta riƙe mana shi amana.
Sunana Hashiya. Ni ne maman ango. Allah ya sa mu auren albarka. Allah sa an yi asa'a. Allah sa kuma a ce gumma da ayi. Allah kawo albarka. Allah kawo albarka a auren. Allah sa kuma taro itashi lafiya.
Zainab wane?
Zainab Bello Aliyu.
To, menene alaƙar ki da ango?
Ni kanwa ango ce.
To, gashi an ɗaura aure. Me zaki ce?
To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ya ba su zaman lafiya.
Halimatu Bello Aliyu.
To, menene alaƙar ki da ango?
Wa yake a gurina.
To, samu auren albarka.
To Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Saratu Dalhat. A ina musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba.
Sunana Sakina Bello Aliyu.
To Sakina, menene alaƙar ki da ango?
Yayana ne.
To samu aure albarka.
Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunan ki?
Mufida.
Menene alaƙar ki da wannan ango?
Dan uwana ne. Allah za mu ce Allah ya taimaka ya ba su zaman lafiya.
Sunan
Sunana Fatima Aliyu.
Fati, kin halarci wannan taro na biki. Menene alaƙar ki da wannan?
Alaƙa ta da ita ƙanuwa ce a wurina, masoyiya ta ce a wurina, kuma wurin aikin mu ɗaya a wuri. Yauwa, wance ke aure kuma daɗi na ji da na zo a matsayin mu na iyaye za mu ba ma'aurata shawara, Allah ya ba su zaman lafiya da zaman haƙuri.
Ana Abida da mu. To Allah ba su zaman lafiya. Sannan ita amarya ta yi haƙuri da ango, shi ma ango ya haƙuri da amarya.
Sunana Hajara. Wannan biki, wannan ango ɗana ne. Dan ni ne ɗinsu ne, maƙotansu. Ɗana ne yara, saboda haka a yi haƙuri, zaman aure sai da haƙuri. Allah ya tabbatar da alheri.
Sunana Aisha.
Ke ma kina tare da a matsayin ki na uwa, gashi an ɗaura auren nan. Wani shawarwari za ku ba wayannan sabbin ango da amarya?
To Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa tsohuwar gidan ne, Allah ya ba su zaman lafiya, ya kawo zuri'a ɗaya ba.
Sunana Hajiya Binta. Gaskiya yau ina farin ciki. Allah sanya alheri. Allah ya zaunar da su lafiya.
To akwai shawara da zaki ba da?
Eh, shawara da zan bayar guda ɗaya. Angon nan yana da haƙuri, ba wai dan yana ƙanina ba ne, ɗana ne. Gaskiya yana da haƙuri, sai dai in ce Allah ya zaunar da su lafiya.
Sunana Ramatu.
To menene alaƙar ki da wannan mata aure?
Angon yaro ne a wajena.
Masha Allah.
Yawwa, to ina nuna farin ciki da Allah ya kawo mu wannan lokaci.
Na.
Yawwa, Ubangiji Allah sa an kulla a sa'a.
Amin summa.
Allah sanya alkhairi.
Amin summa.
Ubangiji Allah ya nuna mana na 'yan baya kuma lafiya.
Sunana Asiya Abdullahi.
Asiya.
Wannan ango dai yayana ne.
Asiya, kallo nan. Na?
Yayana ne.
To gashi cikin ikon Allah an ɗaura aure. Ya kike ji ko me zaki bi wannan aure da shi?
Tamba ina matuƙar farin ciki da Allah yana mana auren yayanmu Haruna. Yau 20 da aka ɗaura 28, yau 29 ta buɗan kai. Ina mai matuƙar farin ciki da Allah yana mana wannan rana da rana aurensa.
Sunana Bintan Gudidi, Fatima Abdullahi, amma an fi kirana da Bintan Gudidi.
Mene?
Ango yayana ne.
To cikin ikon Allah an ɗaura aure kuma an shaida. To akwai abin da zaki bi auren da shi?
To Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Aisha.
Aisha, menene alaƙar ki da wannan ango?
Na. Ango dai yayana ne. To Allah ya sa albarka, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba.
Sunana Khadija Abdullahi.
To Khadija Abdullahi, menene alaƙar ki da wannan ango?
Ango dai babban wana ne.
To cikin ikon Allah gashi an ɗaura auren kuma an shaida. Ya kike ji a wannan rana a matsayin ki na uwarsa?
Gaskiya abin da zan ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna mai matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana wanda muke ta fatan gani. Allah ya nuna mana. Addu'ar mu kuma na gaba shine Allah ya zaunar da su lafiya, ya sa mutuwa zai raba su. Su kuma sauran da ba su yi ba, Allah ya nuna mana ranar nasu.
To me zaki faɗa ma wanda suka zo taya ku murna?
To mun gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Sunana Hajiya Amina Kubo, kanwa ga wannan angon, uwa ɗaya uba ɗaya. Alhamdulillah, ranar da muke ta jira kenan. Alhamdulillah, ba abin da zamu ce ma Allah sai godiya. Muna godiya da Allah da ya nuna mana wannan rana da muke ta addu'a. Su ma sauran wanda ba su yi ba, da ƴan uwanmu da musulmi gabaki ɗaya da wanda ba ƴan uwanmu ba, Allah ya nuna musu, kuma Allah ya zaɓa musu mafi alkhairi a koda yaushe.
Sunana Hawwa'u. Eh, alaƙa ta da shi shine abokin aiki na ne, gaskiya mun daɗe muna aiki tare da shi. Eh, gaskiya Haruna bai da wani matsala gaskiya, he so friendly, ba ruwan shi, bai da yawan faɗa.
Kina ganin amarya ta tsinci dami a kala kenan?
A gaskiya ta yi babban dace gaskiya.
Sunana Hafsa, abokin aiki na ne.
To gashi ya shiga daga ciki. Ya wani shawara za ku bada?
To mu dai fatan mu shine Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya da zaman haƙuri, ya kawo zuri'a ɗayyiba.
Sunana Badiya. Haruna dai abokin aiki na ne. Kai, masha Allah, amarya fa ta yi kyau, ba haka nake so. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Allah Ubangiji ya kawo da kowane irin fitina a tsakaninsu.
Sunana Zainab, ina ɗaya daga cikin abokanan aikinsa. Shawaran da zan ba ango, ya riƙe matarsa da amana, su yi zama na lafiya, zama na haƙuri. Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya kawo zuri'a ɗaya ba.
To daga bisani mun ji ta bakin mahaifin wannan ango, a nashi ɓangaren ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan zumunci na aure da aka ƙulla.
Sunana dai Alhaji Abdu Ali Galadima. Su dai waɗannan ma'aurata muna yi musu fatan alheri, kuma muna fata Allah ya sa su zauna lafiya, kuma Allah shi rufa musu asiri tsakaninsu da juna. Kuma mu ba abin da za mu ce sai dai mu ta gode wa Ubangiji da Allah ya kawo mana wannan lokaci. Allah ya yarda an yi wannan aure, kuma muna musu fatan alheri da fatan zama lafiya.
Da ƙarshe mun ji ta bakin mai gayya mai aiki wannan ango, shi ma ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan aure da aka ƙulla.
Haruna Abdullahi Ali Galadima. Cikin farin ciki gaskiya, gaskiya sosai na cikin farin ciki. Kuma gaskiya ina ma mutane godiya sosai, da waɗanda suke nisa da waɗanda suke kusa. Gaskiya na ji daɗi, kuma ina ma mutane fatan kowa ya koma gidan shi lafiya. Yanda suka zo lafiya, Allah ya koma da kowa lafiya, da waɗanda suke kusa da waɗanda suke nisa. Ina miƙa matuƙar godiya gaskiya sosai, ina miƙa godiya da duk waɗanda suka halarta da waɗanda ma ba su halarta ba, da waɗanda suka yi min addu'o'i, da waɗanda suka taimaka da part daban-daban daban, ina musu godiya sosai.
Mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan kuma ka kawo zuriya ɗayyiba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
Karɓi so karɓa, kaga kai ne tsanin. Ni fa na lura kyanka ya fitine ni. Zuci na mararin san ganin ka habibi. Kyau da siffarka sun fito daga Rabbi. Rabbi na roƙe ka ne na zan matar shi. Rabbi na roƙe ka ne ka ban 'ya'yan shi. Rabbi na roƙe ka ne kaɗai a gidan shi. Rabbi na roƙe ka furfura a gidan shi. Ku ji ku ƙara dai, Rabbi ya zaɓe ni ba wani a rana. Karɓi so karɓa, kaga kai ne tsanin. Ni fa na lura kyanka ya fitine ni. Zuci na mararin san ganin ka habibi. Kyau da siffarka sun fito daga Rabbi. Rabbi na roƙe ka ne na zan matar shi. Rabbi na roƙe ka ne ka ban 'ya'yan shi. Rabbi na roƙe ka ne kaɗai a gidan shi. Rabbi na roƙe ka furfura a gidan shi. Ku ji ku ƙara dai, Rabbi ya zaɓe ni ba wani a rana. Karɓi so karɓa, kaga kai ne tsanin. Ni fa na lura kyanka ya fitine ni.
Na roƙe ka ne ka ban 'ya'yan shi. Rabbi na roƙe ka ne kaɗai a gidan shi. Rabbi na roƙe ka furfura a gidan shi. Ku ji ku ƙara dai, Rabbi ya zaɓe ni ga wani a rana. Karɓi so karɓa, kaga kai ne tsanin. Ni fa na lura kyanka ya fitine ni. Zuci na mararin sanganin ka habibi. Kyau da siffarka sun fito daga Rabbi. Rabbi na roƙe ka ne na zan matar shi. Rabbi na roƙe ka ne ka ban 'ya'yan shi. Rabbi na roƙe ka ne kaɗai a gidan shi. Rabbi na roƙe ka furfura a gidan shi. Ku ji ku ƙara dai, Rabbi ya zaɓe ni ga wani a rana. Karɓi so karɓa, kaga kai ne tsanin. Ni fa na lura kyanka ya fitine ni. Zuci na mararin sanganin ka habibi. Kyau da siffarka